Tsakanin lamba 7 daga ɓangaren kudu da ci da garkuwar Ramadan, ma'ana Junior Ramadan. Gashi nan dai wannan dambe an taka shi a wannan filin wasan damben gargajiya da ke Ado Bayero Square. Garkuwar Ramadan har maki ya kai farmaki amma bai samu ba. Gashi nan da alama yanzu an riƙe hannu, za a haɗu, za a manne a wannan dambe. Ayya, Junior Ramadan hari mai kyau. To gashi nan dai wannan dambe. Ayya, Junior Ramadan. Ayya, Junior naushi, ayya, za a buge Junior Ramadan. An danna mara a haƙarƙari amma ya cinye wannan naushi. Kai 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 kai, wannan dambe dambe ne daman ba a taɓa yi ba, don haka dole a samu takatsantsan a ciki. Amma duk da hakan dai gashi nan dai Junior Ramadan ɗin ya matse shi amma ya kasa motsi, ya kasa bugu shi Junior Ramadan. Ba mu san me yake shakka a wannan wasa ba. Masu kallon mu, kuna ganin yadda wannan wasa ke kasancewa a tsakaninsu, tsakanin Junior Ramadan. A da'ira ta 85 ne ake, an rasa wanda zai bugu a wannan da'ira. Junior Ramadan ya kai naushi, alƙalin wasa ya dawo da su tsakiyar fili, ya kuma sake busa wannan wasa. Gashi nan dai kuna ganin masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, Junior Ramadan lamba 7 ya riƙe masa hannu amma ya kasa kai naushi, ya yi tsaye. Junior Ramadan ya kai farmaki mai kyau tsakiyar fuska amma bai dace ba. Shi ma lamba 7 ya sake hasala a wannan dambe. Lamba 7 ya yi tsaye. A muna iya cewa wannan dambe takatsantsan ta yi yawa a cikinsa, kowanne na shakka kowanne. Alƙalin wasa ce a je a sha ruwa a dawo a zagaye na ƙarshe. Saura turmi ɗaya kenan, inda za a koma turmi na ƙarshe tsakanin shi Junior Ramadan ɗin da shi da lamba 7. Har yanzu ne ba mu samu wanda ya motsa ba a junansu. Gashi nan an dawo turmi na biyu a wannan dambe. Kamar yadda kuke gani, Junior Ramadan suke da baƙin wando da ratsin fari, shi kuma lamba 7 baƙin wando da ratsin ruwan ƙasa. To gashi nan dai, aya, lamba 7 farmaki mai kyau ya kuma samu, amma Junior Ramadan ɗin ya ƙara hari mai kyau, amma dai har yanzu muna iya cewa wannan dambe ya kai iyayen da ba a tunani. Alƙalin wasa, da alama wannan wasa ya zo ƙarshe kenan. To da lamba 7 tuni ya tafi karɓar ruwa a wannan dambe, da alama ba zai dawo ba kenan. Alƙalin wasan ya raba damben. Da alama alƙalin wasa ya raba wannan dambe. Ba mu sani ba ko damben zai iya ci gaba. Alƙalin wasa ya riga ya raba wannan dambe, duba da yadda ya samu matsala abokin damben. Lamba 7 ɗin ya samu matsala a ido, haka an gama da wannan dambe. Tuni dai an taka wannan dambe kamar yadda kuke gani. Ayya, da alama damben ba zai je ko ina ba. Dogon ya rufe shi da duka. Ayya, da alama shago a bata mai ya zo ya ɗaukar wa 'yan uwansa kudawa fansa. A kwanakin baya dogon da karkar da kimanin kudawa kuɗi ya halaka ya kashe sa wannan fili, amma ba a je ko ina ba, an buge shi a wannan fili a wannan dambe. Da shi da garkuwar Goje. Alaye dai shi ne mai wando bulu da ratsin ja, garkuwar Goje kuma da bakin wando gajere. To gashi nan da an taka wannan dambe tuni. A'a, alayen alaye ya dafa ƙasa, shi ma garkuwar Gojen ya dafa ƙasa. Ayya, alaye farmaki mai kyau kan garkuwar Goje. Mugun dambe ne da alama wannan dambe. Alayen, ayya, alaye ya ce ka tsaya kawai mu haɗe mai mugun dambe.
Karɓar shawara tare da shan ruwa. Gashi nan dai an dawo damben tsakanin Alayen da shi da Garkuwar Goje. Tuni dai Alaye ya sha ruwa ya dawo. Garkuwar Goje ya sha ruwa ya dawo. Ayya! Alaye ya kai warta. Ayya! Bayan da Garkuwar Gojen ke kai hannu ciki. Ya dafe kan Alaye. Wannan yara sun samu wata sara ta naushi ta ƙarƙashin ƙasa. Alaye zai ja, zai zare. Ya ja, ya nemi ya buga. Amma bai yadda ba. Ayya! Gashi nan dai. Duk alƙalin wasa yana kallon su. Ya zuba musu ido wani salo na ku yi duk yadda za ku yi. Garkuwar Goje. Naushi. Dogon naushi. Ai ya ba shi lamanin bugu. Ya sa kafa ya buge shi, amma ya riƙe kafar. Yana ƙoƙarin ya zai ƙwace kafarsa, amma kafa ta ƙi kwatuwa. Yana naushinsa cikin kafar da kafar, jini ya ba shi kayansa. Ya ƙwace kafarsa tuntuni. Yana bugun Alayen kamar da azazza. Kamar an aiko shi yake bugunsa. Kai, wannan dambe. Ya kurboti amma bai samu ba. Kai, wannan dambe. Alaye. Alƙalin wasa ce a je a sha ruwa a dawo. To tuni dai ga wannan dambe. An taka shi tsakanin Alayen da shi da Garkuwar Goje. Alaye. Yunkurin hari mai kyau. Ya ce yana sa masa hannu a ido, ya daina sa mai hannu a ido. Dambe ne na matasa tsakanin Garkuwar Goje daga ɓangaren Jamus da shi da Alaye daga ɓangaren kudu. Alaye ya kai wani farmaki amma bai sami yadda yake so ba. Alayen ya sake kai farmaki. Alayen ya sake kai farmaki. Garkuwar Gojen ya riƙe Alaye, caccaka yake. Alaye. Garkuwar Goje. Alaye wata irin kafa bai samu ba. Alaye. Ɓangaren kudu. Garkuwar Goje. Ɓangaren Jamus. Turmi na biyu. Alaye ya yi complain cewa Garkuwar Goje na gudu, ya tsaya a yi dambe. Alƙalin wasa raba wannan wasa, da alama wasan ya zo ƙarshe. Inda Alaye yake complain yana cewa tsaya a yi dambe kawai a mutu. To gashi nan da alama yanzu za a yi ta ta ƙare. Shi Garkuwar Gojen ya yarda da abin da Alayen ya ce. Ya noƙe Garkuwar Goje. Alaye dariya yake wa damben, ya mai da damben ma wasa. Alƙalin wasa raba wannan wasa, da alama kuma sai dai gobe idan Allah ya kai mu.